A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda sanarwa ta gabata, a wannan rana, rana ta Juma'a, ita ce ranar da muka alkawarta wa 'yan uwa kan cewa insha Allahu za ku kasance tare da mu domin tambayoyinku zuwa ga babban malaminmu a Sheikh Al-Imam Muhammad Ibn Uthman Abu Asim, hafizahullahu ta'ala. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ƙara albarka ga rayuwa.
Wa iyyak, barakallahu fik.
Kamar yadda yake sananne, malam babban malaminmu ne a wannan jiha ta Kano, a wannan ƙasa ta Nigeria da ma faɗin duniya ga baki ɗaya. Ba mu tsarkake wani ga wurin Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara ma malam lafiya, ya ƙara masa nisan kwana, ya ba mu ikon amfanuwa da iliminsa. Yan uwa, kamar yadda muka sanar kan cewa za ku iya kiran mu kai tsaye ta nambar da muka faɗe ta a kafa da ta gabata. Saboda haka ga wani ɗan uwa yana kira, za mu fara da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa ke magana?
Aka baka Allah, suna na Ahmadu.
Malam Ahmad, daga ina?
Daga Gombe, aka baka Allah.
Daga Gombe. Ga malam nan yana sauraron tambayar ka ko kuma shawarwari da kake buƙata.
Masha Allah.
Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Ahmad.
Aka baka Allah, Allah ya kara wa da lafiya.
Ƙara sautin.
Ba wani abu.
Aka baka Allah, tambaya na akan abu da shafi sallah ne.
Na'am.
Aka baka Allah, idan wanda aka tserewa a sallah ko raka'a ɗaya ko raka'a biyu, wanda in an kammala zai rama, to amma kuma sai a cikin sallah aka samu ba'adi, ba'adi ya samu su shi limami din da yake jan su sallah din, to da aka zo idan da sallan su suka cika nasu suka yi sallama, shi yana ramawa, su kuma suka yi ba'adin su, to shi ma idan ya kammala zai yi nashi ko kuma zai tsaya da nasu tukunna sannan sai kuma ya rama nasu?
Tambayar ka, Malam Ahmad, idan mutum ya bi liman sallah, sannan sallan nan da aka yi ta an sami rafkanuwa, wadda rafkanuwan nan ta wajabta a yi sujuda ba'di. Ina fahimci ka da kyau. To da farko, kalmar ba'di me ake nufi? Ba'di ai ba'da salam, qabli qabla salam. Mas'ala ce ta sujuda domin gyara sallah, ta da komadar sallah. Za ka yi sujuda. Idan kai ƙari za ka yi ba'adi bisa bayaninmu na fiqhu. Idan ko kai ragi za ka yi ƙabli. Idan ƙabli da ba'adi suka haɗu sai ka yi ƙabli, saboda ana fifita janibin ragi sama da janibin ƙari. Don haka idan aka yi sallah ba'adi ta hau kan liman, za su yi, kai kuma baka ƙare sallah ba, idan sun yi ba'adinsu, zance mafi kyau ka jinkirtar sai lokacin da ka tashi ka kawo abin da ya rage maka, sannan sai ka yi ba'adinka kai kaɗai, domin ai su ai bayan sallama ne, kai kuma lokacin yin sallaman naka bai yi ba tukun. To akhir hatta tusallim, idan kai sallama sai ka yi ba'adi, tare da kuma in ka bi su ka yi, insha Allah babu laifi, amma mafi kyau mafi alkhairi ka bari tukun har sai an sallame sai ka tashi ka yi ba'adinka. Allah ya sa wannan ita ce abin da ka tambaya, kuma da fata ka gane. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq.
Na'am, Allah saka da alheri.
Amin.
To muna godiya, Malam Ahmad daga Gombe.
Na'am, aka Allah.